Allah bai saukar masa da musiba. Kisa duk lokacin da muke son mu zauna lafiya, to mu bi sunna. Sannan sako na gaba, ashe zai gwada mana hanya guda ɗaya za ta kawo zaman lafiya a duniya da kuma lahira, shine bin tafarkin magabata salafus salih. Wannan hanya ita za ta tabbatar da security, tsaro a ƙasa, ta tabbatar da ɗa'a cikakkiya, ka samu amna a duniya, ka samu amna a lahira. Shi yasa amana ta sauka a kanku, wanda zai je ya tabbatar da kare addininsa da mutuncinsa a duniyarsa da lahira, to hanya ta bayyana gare ka. Wanda zai auka cikin kanshi cikin masifa, Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da za mu faɗa akan wannan gaba. Kuma ku kula da ita gaban nan, ku kula, ku kula yan uwa, ku kula, ku kula gabaki ɗaya. To masu tambaya suke cewa, mai tambaya na farko yake cewa menene hukuncin wato tax, wato revenue? Jiya mun ansa wannan tambayan, idan bai zo ba ya samu wa'anda suka yi recording su ansa masa. Sai je tambaya na biyu kuma, ma hukuma wato health insurance, haka sai sa ma hukuma da Larabci, sai sa health insurance, wato health insurance. Dole ne na san malam ya bari bayan ba malam, menene hukuncin shi a musulunci?
Wato irin waɗannan matsaloli, abin da ya kamata mai a siffanta mana menene ake yi a nan, ban san na nan ba, amma na wurinmu da wanda muka sani a sauran wurare, in irin shi ne za ka riƙa ba da kuɗi kaɗan haka a cikin albashinka ko duk wata, amma ba yawa. In matsala ta same ka na lafiya, za a kai ka asibiti a kula da sha'aninka gaba ɗaya da kuɗi ninkin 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 naka ba. To in wannan ne wanda muka sani kenan. Akwai sauran ƙananan abubuwa dai da suka shafe shi, amma mu tafi a umuman haka. Malamai sun ba da fatawa, wato sun yi zama, ina jin a Kuwait ne. Ka sami littafin sharhin Bulugul Maram mai suna Tawdihul Ahkam na Abdullahi Bassam, ya kawo waɗannan nau'ikan shi daban-daban da zaman da malamai suka yi na duniya da abin da suka fitar akan hukuncinsu. Amma dai a taƙaice ba irin na shari'a musulunci ba ne, kuma al'amari ne wanda yake akwai gharar a cikin shi. Dukkan nau'in amfani da kuɗi da za a yi akwai gharar a cikin shi, to wannan batil, ba a so. Don haka yanzu zan takaita bayanin, wannan bai kamata ba, sai in an tilasta ka. In an tilasta ka, wannan baka da iko a kai, amma akan zaɓinka ne ka je ka yi, kada ka yi. Amma in an tilasta ka ne, wannan daban. Amma dai in ana tambaya a ƙa'idar shari'a ne, wannan bai kamata ba, saboda akwai gharar a ciki, akwai sauran illoli da suka fitar. Akwai sauran illoli da suka fitar a ciki da dama. Na takaita ne, ni ishara ga abin, aje a duba da ƙarin bayani insha Allah.
Kar ku manta da littafin da malam ya ambata, Tawdihi sharhin Bassam na Bulughul Maram, da ka samu za ka samu cikakken bayani dogo a kan haka. To mu je mai tambaya na biyu yake cewa, hafizaka Allah, sai yake cewa zakir lana masadir tashri' al-mawqif inda salaf. Wai malam ya ji tambaya na
Na'am. Masadirut tashri' sananne ne, kullun duk wa'azi sai mun faɗe sa ai. Kullun kaga a ce Alqur'ani, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abin da ya zo a Qur'ani da abin da ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da musulmi suka yi ijma'i a kai da kiyasi karɓaɓɓe wanda ya cika kafafuwa guda huɗu ɗin nan, wannan duka muttafaqun alaiha ne, duk sun haɗu a kai. Ana ƙarawa da zantukan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk da zantukan sahabai shi kuma an kasa su kashi-kashi kamar da Ibn Hazm yake faɗi. Akwai wanda kai tsaye ya dace da nassi, akwai wanda ya saba, wanda ya saba ba a ɗauka, akwai wanda bai dace kai tsaye ba, bai kuma saba kai tsaye ba, shi ma ana ɗauka, ana aiki da shi. To wannan a taƙaice shine abin da yake na masadirar tashri' a wurin salaf a taƙaice. Assalamu alaikum.
Insha Allah, watakila ɗalibai ilimi sun so ƙarin bayani akan wannan abin da malam ya bayar, za ku same shi in Allah ya sa malam ya kammala littafi akwai saura, zai ƙara mana bayani musamman akan ƙiyasi da yake cewa in ya tsaya akan kafafuwansa. Insha Allah. Mai tambaya yana cewa, su'al thani, mata bada'at hadhihi da'wati salafiyya? Wai yaushe da'awan salafiyya ta samu?
A littafinmu na farko da muka karanta, ai an amsa wannan. Tun daga tarihin yadda aka halicci Adam, aka turo shi duniyan nan, wannan saƙon da ake bashi shine salafiya. Wannan saƙon da ya zo da shi na addini na musulunci, da wanda manzon Allah sallama ya zo ya jaddada shi ma sahabai suka ɗauka suka yada wannan saƙon. In ka so cire sunan ka ci gaba da aiki da wannan saƙon, to sai a ce maka kai salafi ne. Sunan ba wani
Zai yi ya yi sallah bayan mutanen da su ba sunan ba.